A yau rahotonmu na ilimi ne, ilimi a Nijar. Dole sai yaranmu sun yi karatu sannan za su samu ilimi, abinda wasu ƙasashen suke ta cewa Nijar ba mu da shi, ba mu da shi kenan ilimi. To wannan wani sabon mataki ne da aka ɗauka domin mu da kuma yaranmu. So ku saurara, shi sa muke so ku yi mana like ɗin wannan bidiyon da za mu yi, saboda yana ɗaya daga cikin bidiyoyin da muka ɗauka da mahimmanci, saboda Nijar ɗin yanzu sai mun zama da ita sabuwa. Nijar ta zama sabuwa irin yadda ake kallon mu sai ya sauna. Wato a birnin Zindar ne, wato yau yau ɗin nan ministan ilimi ta ƙasa, wato Dr. Elizabeth Sharif, ta gana da masu ruwa da tsaki na makarantu da shugabannin makarantu daga yankunan Nijar ɗin a wani taro da aka gudanar domin inganta harkar ilimi. Taron ya mayar da hankali ne kan ƙalubale da ake fuskanta a makarantu da hanyoyi da za a bi wajen inganta wato koyarwa a faɗin jihar. Ministar ta jaddada muhimmancin faɗaɗawa wa ilimi domin ƙarfafa karatun kimiyya, dawo da martabar malamai da bunƙasa ilimi na zamani, da kuma yaranmu da suke social media su ma a wayar musu da kai irin abubuwan da za su dinga yi da kuma za su dinga posting, saboda su dinga yin abin cikin ilimi, su dinga yin abin kuma da hujja. Wato ministan ta kuma yaba wa da ƙoƙarin gwamnatin Zindar da kuma malamai na yankin, tare da kira gare su da su ƙara himma domin gina ingantattun tsarin ilimi a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Tabbas wannan abu ne na ci gaba, abu ne na ci gaban wato Nijar ɗin. Duk abin da ya shafi Nijar ya shafi Zindar. To wannan sabon program ne wanda aka yi shi wato yau ɗin nan sa muka kawo muku shi saboda ya je ya tafi viral. Ku danna mana like ɗin wannan bidiyon, saboda ta haka ne Nijar ɗin za a san cewa yanzu Nijar ɗin fa ba kamar ta jiya ba ce ba. Nijar ce wannan sabuwa wanda ake yin gine-ginen abubuwa na ci gaba wanda za su zo ƙafa da ƙafa da kuma ƙasashen duniya. So ku mana like ɗin wannan bidiyon, ku mana partage domin kasancewa bidiyon nan a tura shi ga mutane da yawa. Mun gode.